Da kai domin ka samu alkhairi mafi falala a cikin sahun gaba. An bayyanta? Akwai hadisin da ya nuna cewa duk mutumin da yake ja baya ga sahun gaba ba zai gushe ba yana ja baya har sai Allah ya mayar da shi baya akan komai. Zai zama kullun kai a baya kake, ko me har a harkan duniya a baya kake. Akwai hadisi wanda shi kuma Abu Hurairah rawaito, wanda hadisin Imam Muslim shi ya sake fitar da hadisi mai namba ta 440 daidai, a inda yake cewa khairu sufufir rijali awwaluha. Annabi ya ce mafi alherin sahun maza shine sahun farko, sahu na gaba kenan ko? Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, shi kuma mafi alherin sahun mata shine sahun ƙarshe. Kaga ai qiyasul aqas kenan, wa bil aqas kenan. Suna mata sahun wa ƙarshe, suna maza sahun farko. Me yasa? Wa sharruha awwaluha, sharr mafi sharrin sahun mata shine sahun gaba. Mafi alherin sahun mata shine sahun baya. Mafi alherin sahun maza sahun gaba, mafi sharrin sa sahun baya. Su kuma mata sahun baya shine mafi alheri, sahun gaba shine mafi sharri. Me yasa? Limaza? Eh?
Sahun gaba na maza, kaga suna kusa da wani abu da yake hankalin su yana kai, babu wani abu da za su yi a baya. Su kuma sahun gaba na mata, hankalin su a masallaci ne wanda yake an haɗa maza da mata, hankalin su zai iya fitowa ga maza.
Ga maza.
Shagaltu sallar da suke a cikin gobe su yi shi. Wanda su kuma suke baya hankalin su ba zai kai wurin ba.
Gaskiya ne, saboda kaga ai sun sahun gaba na mata suna kusa da maza, ko dole ya zama mafi sharri, saboda kaga alaƙan mace da namiji, ko ba haka ba? Shi yasa a zamanin sahabbai ake cewa, tunda kaga sahabbai a lokacin ba suna da wadatattun kaya ba ne irin kayan da muke sawa. An bayyanta? Gyafto suke ɗorawa, saboda a zamanin su ba wadataccen kaya, gyafto suke ɗorawa. Sai zamana idan mutum ya yi ruku'u wani abu na iya bayyana a jikinsa wanda bai kamata a gani ba, ko sujuda. Sai zamana ake ma mata nasiha da jan hankalinsu da suke sallah da suke kusa da sahun gaban maza, a sahun bayan maza, kar su yi saurin ɗagowa sai sun tabbatar da maza sun gama wa ɗagowa. An bayyana? Wannan shine. Shi yasa akwai wani malami a Kaduna ana ce mishi Sheikh Algarkawi, Sheikh Malam Adam Algarkawi. An ba shi shawaran cewa me zai hana da yake masallacin shi mata da maza ke zuwa. Ni a duk Kaduna ban taɓa ganin masallacin da mata ke halartar sallar juma'a irin masallacin shi ba. Masallacin da girma, sannan ga wajen mata can baya, kana hangan su kuma baka ganin fuskar kowa, dukkan su da niqabi. Zaka ce to malam bai zai hana a ba a yi mata nasu can a upstairs sama? Ya ce a ba zan yarda ba, a ba su je can su ta wasa da yara tunda ba hankali gare su sosai ba. Ya ce ba su a nan muna ganin su suna ganin mu, in sun yi mu kwaba musu. An bayanta? To sahu mafi alheri na mata sahun baya, saboda matan da suke baya sun fi samun natsuwa saboda ba sa ganin wa maza. Su kuma matan da suke gaba babu cikakken natsuwa saboda suna ganin wa maza. Kaga ya nuna cewa mata sukan zo masallacin manzala su yi wa su yi sallah. Ya kuma halatta mata su zo masallaci su yi sallah. Sai ya zo a hadisi na gaba wanda Imam Bukhari ya rawaito hadisin. Bukhari ya fitar da wanda Bukhari ya fitar da hadisi a namba ta 725 wanda Anas bin Malik ya rawaito, ya ce annabi ya ce aqimu sufufakum, annabi ya ce ku tsira sahunku, fa inni arakum min wara'i zahari. Annabi ya ce domin ina kallon ku ta bayana. Annabi ka san yana da wata baiwa, yadda yake kallon ka ta gaba haka yake kallon ka ta baya, ba tare da ya waiga ba. Amma yadda idan yana so ya ganka baya bukatan sai ya waiga ya ga waye. An bayyanta? Wanda akwai hadisi na gaba wanda shi zai kara tabbatar da haka. Da haka in kana tahowa ta bayan manzo Allah ya san wa ke tahowa, ba tare da shi yasa ya ce musu ku daidaita sahunku domin ina kallon ku ta bayana. An bayyanta? Ku daidaita sahunku domin ina kallon ku ta bayana.
Wa kana ahaduna yulziqu munkibahu bi munkibi sahibihi. Sahabbai suka ce ɗayan mu idan ya zo sallah yakan haɗa kafaɗarsa da kafaɗar ɗan uwansa. Wa qadmahu bi qadmihi, sai ya haɗa digadigensa da digadigen wa ɗan uwansa. Amma ba ana so mutum ya iya gwargwado, fattakullaha mastata'tu. Akwai wani Daidaita Sahu da za ga wasu na yi, sai su taho, sai ga wani ya zo yana ta haɗa kafanka har sai ya take fatar kafanka kana jin zafi. An bayyana? Wani kuma sai ga yayi wani haka. Kun ga na haka? Kuna kallon kafa na ai. Sai wai saboda wai so yake wannan diddigen na nan ya haɗu da na wancan. Wasu yayi wani kuma garin hakan kaga yanzu kafar ta yaya ta butsare ma alƙibla. Wannan kuskure ne. Ka daidaita iya daidaita wancan, shi ma da zai daidaita yadda ka daidaita, baka bukatan sai kai haka. Shi ma yana daidaita kafan ko zai haɗe. An bayyanta? Amma yanzu saboda lalacewa a sahu zaka zo ka tadda yatsa kawai muke haɗawa. Ba haka ba ne? Yatsa kawai muke haɗawa. Batun maganar diga-digai ma ni ba na magani. Diga-digai, kaga diga-digai sun haɗu? A ina. Ai kawai da an haɗa, kaga yatsan nan na dan ƙarshen nan ƙaramin nan? To ita take haɗuwa da ɗayar. To shi ke da sai ga kafa yayi haka. Ba haka kuke gani? Haka za ka kafa yayi. Eh?
Sa mana sifatu salatin nabi da
Ai su wasu salatul nabi ai ta mata reference da ta ita maka wasu salatul nabi. Muna yin ta a masallacin Jukwai har mun kusa kammalawa. An bayyana yanzu idan ka duba jama'a game da tsayuwan sahun nan, ku duba da kyau. Yanzu wani idan ya zo haka yake tsayawa. Yanzu dan Allah wanda ya tsaya haka ya kalla alƙibla? Haka fa. Ina kafa ya kalla alƙibla? Kuma idan ya zo sai ya wani haka, ya rufe ake wake haka. Kuma ya turo ciki. Shi yasa nake gaya muku a sahun wani kuma gashi baka yasa ka gaya mishi ba. Ka ce ya gyara, a'a ya matsa ma wannan ka gaya masa ga kaman kare na mai hankali ne. Kuma shi masallaci waje ne wanda yake baka isa ka zo da ra'ayinka ba, ra'ayin addini ake magana. Abinda annabi yake so a shi zaka yi. Zaka ga yanzu wanda ya zo ya haka, dan Allah idan wani ya zo, waye za mu gwada da shi ne? Zo mana. Kuma bismillah malam ta zo mana. Yanzu idan na yi haka, da Allah yanzu ba gani ba, yanzu yatsa ne ko ya haɗu? To haka muke da yawan sallah. Yatsa ne ko ya haɗu? To amma da zan yi haka fa, shi ma yayi. Yanzu me ya haɗe ko bai haɗe ba? Kaga ya haɗe? Sannan kuma me? To in can ya samu matsala sai nan yawa ya samu matsala. Kaga idan muka yi haka, to kaga yanzu ka faɗa ya rabe. Kuma wallahi ta nan shi ke zuwa ya yi tsiyar. Ta nan shi yake zuwa ya mana tsiyar. Amma muddan muka yi ne haka, shi ma ya tabbatar da ya haka, to kafaɗa zai haɗe, can ma zai haɗe. To sahu ya cika kenan, sahu ya daidaita kenan. Amma wallahi yadda kaga kowa ganin dama yake, malam jika ya yi daidai. To saboda haka wannan shine abin da ya kamata ku gane. Jiya jiya a karatun Jukwai sai da na yi wannan practical din game da hatta ruku'u mutane ba su iya ba. Wani idan ya zo ruku'u, kaga haka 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 yake ruku'unsa. Haka yadda kaga haka. Dan Allah yanzu wani ruku'u ne? Ai ba ruku'u ba ne. Shi ake kira as-sariqu fi salat, barawan sallah. Wato yana ba Allah sata cikin hukuncinsa. Jama'a kun bayyana abin da kyau? Wani in ya zo shi kuma haka zai yi, kamar mai kwaban laka. Kaga haka? Ya danne kafar ta ya can, shi ma kuskure ne. Ya za ka yi? Baina zalika. Kama gwiwa aka haka, sai ka dan turo gwiwan haka. An gane? Sai ka riƙe gwiwan haka annabi yake, kuma yakan buɗe yatsunsa haka. An bayyana? To kaga baya zai wa, baya zai daidaita. To shine fa sallah ta amsu. Yanzu wannan abubuwan abin nan cike suke da kurakuran nan cike suke da sallan mu. Shi yasa za ga sallan ba ta da tasiri a zuciyarmu. Kai ma yau ka zo ka daidaita, wani ya ƙi daidaita, kai ma sai ka juye ka zama irin shi. Ba haka ba ne? Sai ka juye ka baka zo, sai ka kowa ya zo da yatsu sai haka, sai ga an yi haka. To saboda haka a nan annabi yana cewa ku daidaita, ya zama na cewa kafarka ta kalla alƙibla. Ka tabbatar da ta kalla, kar ka zo kai haka, in kai haka tabbas ba ta kalla alƙibla ba.
Wani kuma kana ma bin shi sai ga yana cin.
Wani wa kana bin shi yana jan kafa, kana bin shi yana janye kafa.
To wannan irin wannan ilimi ya hango zai ce, malam, ba za ka sallan fita ka ba mu waje.
Kuma kana samu ana ya gyara su wannan ko sai ka je ko sai ci gaba.
Ba za su yi ba, ba za su yi ba. To irin wa'annan matsalolin suna da yawa a cikin sallolinmu, kuma mutane suna da buƙatan karatu na musamman. Amma yaushe so kuke mu bi ku gidajenku cikin ɗakunan ku muku? Ai ba zai yi waye, ai ba zai yi a bi ka har gidanka cikin ɗakinka a maka karatu ba. Dole kana da buƙata ka zo inda ake koyon wannan abin. Wannan fa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa farkon abin da za a tambaye mu a lahira ita ce akan me? Akan sallan ne. Kuma an zo ta samu matsala. In dai a irin wannan sallan ne muke tsammanin za a samu rahama, kuma akwai matsala. Shi yasa ake cewa a riƙa nafilan ai, saboda nafila shi zai dan rage maka zafin irin wa'annan kurakura. To saboda haka a nan abin da shi yake faɗa kenan game da abin da ya shafi wa, game da abin da ya shafi wato ainihin sahu da ba a gyarawa a cikin sallah. Wa alaikum salam.
Wani gyara ya kamata wani. Haka su. Wasu riƙe jadarwa wasu haka. Kuma ba kowane yake kawo ba.
Matsewa a sallah.
Sawun da tana ɗaukar 11.
Idan ta ɗauki 12 dole za a yi.
12. Akwai da wallahi kan ayi sallah a nan Allah ya
To sannan Wannan maganar da ya gwamma da ka yi ta, ka gane?
ya matse mu.
Afuwan. Wannan maganar da ka yi, kun san irin wannan matsalar girmanta? Kwanaki muna karatu da wata ɗaliba a gida, da na zo nake karanta mata wannan mas'alar, sai take cewa to gaskiya in dai haka ake, to lalle lahira akwai kallo. Ta ce ita da take zuwa makaranta ma, ta ce tsawon shekaru da take neman karatu ba ta taɓa sanin hukuncin ba sai rana. Na ce ke da kike zuwa makaranta kenan, ina wanda ba sa zuwa? Kaga wannan matsewan sahu da ake yi? To akwai matsewan da za a yi wanda kafin ka taso ka daidaita, liman ya miƙe har ya tafi ruku, to ka rasa wannan raka'a. Nawa suka san wannan? Shine in ka koma ahalari zaka je da cewa idan mutumin da aka cinkushe shi a cikin ruku'u ko kuma a sujuda, yana so ya taso, amma matse shi da aka ya hana shi tasowa har sai da ka kai ga bai samu ruku'ur ba har sai da liman ya tafi zuwa ga sujuda, to ya rasa wannan raka'ar. Yanzu idan aka yi zai cika raka'a ɗaya.
Kuma liman ne bai ɗauki.
Eh, ba zai ɗauke mashi, ai ba komai liman ke ɗauke maka ba. Duk abin da yake farilla a sallah liman baya ɗauke maka shi. An bayyana? Yanzu misali an yi sujuda, kai kuma sai ka tsaya a sujudan ka kai ta zuba addu'a har liman ya dago, har yana dagowa sai ruku'u, yana miƙewa daga ruku'u, kai kuma kai sori ka zo ka sake ruku, ƙarya kake, ka rasa wannan raka'a. Da haka an biyo ka raka'a sai ka kawo wannan raka'a. Sannan wannan matsewan da ake yi shine abin da yake jawowa sahu ke lalacewa, ƙirji ya karkace. To kai kuma malam, idan sahu ya matse a irin lalura irin wannan, to in kasancewa in kai haka haka za ka yi, ba shine in kai haka ba zai ga mutum ya haka, to saki hannunka kawai, ba shi kenan ba? Sai mu koma ta gargajiya a bisa lalura, saki hannunka. Kaga idan ka sake hannunka to za a dan samuwa sassauci. To kuma shi kuma liman, ai laifin liman ne sai kula kan cewa wannan sahun yana ɗaukan wa, yana ɗaukan mutane nawa ne kace? 11. To in na 12 ya ciko ya shigo, a ce ya fita, saboda 12 11 take ɗauka. In na 12 ya ciko, to sahu ya lalace.
Yayin da za ka ci wani, ya ce yayin da za ka ci wani da ka zama ilimi da shi a lokacin kai liman.
Eh. To an taɓa yin wannan a masallacin Hayatul Islam, rigima aka yi. Liman ana idar da sallar huɗu ba, ni a gaba na aka yi wannan huɗu ba aka idar, yana idar da sallar yana sakkowa daga mambari sai ce eh tadilu, a daidaita, a daidaita. Sai ga sahun gaba ta cinkushe, sai ce wane fita da Allah saboda sahu ya daidaita. Ya ce ai na Allah shi ba zai fita ba. Amma ka san shi mai dalilin sa? Saboda fa shi tun sha da yake masallacin nan saboda ya samu sahun gaba.
Ta yaya za a yi shi ya za a ce ya fita, wani ya samu ya tsallako ya shigo, ya ce shi fa a tafa ba zai fita ba. Aka yi aka yi haka dai bai haƙura ya kabbara sallah. Amma da ya fitan saboda maslahar ya samu lada. Ko ba haka ba? Tunda lima ai shi yanzu ba zai iya kiyaye cewa waye ya zo da wuri ba, waye bai zo da wuri ba. Shikenan sai a ce fita. Duk da akwai wani hadisi wanda ingancinsa yana da matsala, annabi ya ce duk mutumin da a duk sahun da ta karkace Allah baya kallon sahu. In sahu ta karkace Allah baya kallon karkataccen wa sahu. To duk irin waɗannan mas'aloli akwai hadisi wanda ya zo a gaba wanda za mu karanto da yake nuna cewa duk wanda ya zo ya tadda kafa a sahu sai kai sauri ka cike wajen, mala'iku za su dinga zuba maka addu'a. Wanda kuma ya yi sanadiyyan barin kafan ba a toshe ba, ko kuma ka zo ga kafan ka ki toshewa, sai mala'iku su ce kamar yadda ka yanke sahun Allah, Allah ya yanke ka. Muguwar addu'a kenan. Amma kun bayyana abin da kyau? Wallahi mutane a kiyaye. In ba haka ba wallahi za a je lahira. Shi za a yi ta Sayyidina Umar da yake faɗi yake cewa za ka yi shekara 40 kana sallah ko 70 Allah bai karɓa ko raka ɗaya ba. Irin wannan sallah ake magana, irin wannan tantagaririyar sallah da ake yin ta babu ilimi, ake yin ta yadda aka ga dama, ita ake je mana tsoro. To yaushe jama'a za su zo su fahimci wannan? Yaushe za su gane wannan? Jama'a kun fahimci abin da kyau? Yanzu wannan karatun da kuka kowane malami a masallacin nan da yake zuwa ya karatu, bari ku jin gaya muku gaskiya. Tun daga kansu Malam Sani, ba Malam Sani na tafsiri a masallacin nan ba, har zuwa Malam Zakariya ba yana karatun Tarbiyatul Aulad ba. Wallahi da za ku ga wahalar da muke sha wajen mu yi research kafin mu zo mu yi karatun, sai kun tausaya mana. Za ka je ka gama research tsaf dan ka zo ka gaya mutane da za su haɗu da Allah lafiya, su kuma mutanen sun fi ka uzuri. Kowa yana da uzurin da yake gabansa. Ko bar ku jin gaya muku ko? Wannan karatun ya fi sallolin da muke muhimmanci. Ka san wannan, in ba baka sani ba daga yau ka sani. Wannan karatun da muke yi ya fi wannan sallar da kake ta azahar, la'asar, magariba, isha, asuba muhimmanci. Saboda dama ka'ida aka baka cewa ka san waye Allah kafin ka bauta masa. To kuma ka zo kana bauta masa ba tare da ka san shi ba, kaga za a yi kwaba. Kaga za a yi wa. Duk malamin da kaga ya zo ya aje littafi yana karantarwa, sai fa ya aje wani abin. Ka san Allah ko san da idan zan yi karatu, Malam Kabiru shaida ne, a hold up nake gama karatu na. A cikin mota nake gama research. Wani lokaci muna tafiya da matana a mota, lokaci sai in ce riƙe min nan gefen. Ina tuƙi ina dubawa. Saboda tun safe ban samu lokacin da zan duba littafin ba. Kuma Malam Kabiru mun sha yin haka. Ban samu dama ba kuma muna da karatun kuma ba na so karatun ya wuce ba a yi ba. Haka zan riƙe littafin a hold up in ana ina tuƙi ina dubawa har in iso inda zan iso. To sai ka gama duk wannan kuma wanda zaka zo kama waye karu ya je su haɗu da ubangijin sa kuma shi bai da lokacin saurari. Anya za mu samu rahamar Allah ko da wannan? Wannan bana muku magana ba nan ba, ko ina ne a majalisoshin karatu zaka je ka tadda, sai dai kawai in ka je irin Kano. Wannan Kano ko sun riƙe tuta, shi yasa Allah ya tsare su. Duk inda zaka jara karatu zaka je ka jara jama'a suna ba da haɗin kai a zo a saurari karatu. Duk malamin da ka ga ya zo yana, wallahi akwai matsalar da za ta taso hadisi ne, kafin ka gane hadisin ma'ananta ƙwaya ɗaya sai ka duba littafai sun kai 10. Wani lokaci ne kake buƙata kai haka? Wani hadisin ma ba za ka iya fahimtarsa ba sai ka kira wani malamin, wani ma ka kira shi ba zai daga ba, dan ya gadar da kai mai hadisin ke nufi. To duk ka gama wannan wahalan, ka zo ka ce jama'a kawai ku ba da minti 30 zuwa 40 50 ku saurara, wai yana ma jama'a wahala.